Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Wannan bidiyon amsan tambaya ne daga Ajingi Makama ta Najeriya, wanda ɗaya daga cikin ɗalibanmu, abokin aikin mu, yake tambaya na cewa a duk yayin da ya sauke software yana ganin tana zo musu ne a matsayin waƙa, wanda na ga ya dace a ce a amsa wannan tambayan kai tsaye. To misali, idan muka duba, idan na dawo nan cikin my PC domin in je in nemi tool ɗina in ga cewa shin wani tool ne ke zama waƙa. Misali dai kun riga kun san cewa ni ina aji kayayyaki na kan flashing tool dai 76 2026. To idan ka jawo nan, sai ka zo ka duba a nan. Idan ka duba a kyau a nan, misali za ka ga su samfir su, ga sunan dai, su unlock tool, ga sunan duka sun zan kamar waƙa. To me ya jawo haka ne? Abu na farko dai, a cikin wannan group namu na riga na ba da WinRAR, wanda wannan WinRAR ita ce abu na farko wadda za ka fara zuwa ka sauke, wadda tana cikin Telegram group namu idan ka duba. Amma ni a yanzu, saboda tsarin darasi ina so in yi sauri kuma ina da WinRAR ɗin anan, bari in je in dubi a ina na aje wannan WinRAR tawa, sai in je in ɗauki wannan WinRAR ɗin, sai in yi amfani da ita. Idan na dawo nan cikin inda na ce all data, sai in je in nemi software, saboda ni already dama ina da ita. To abin da zan yi nan shine zan je in lalabe ita wannan WinRAR ɗin kamar haka. Yanzu idan ka duba a cikin wannan group namu, na riga na ba da WinRAR, za ka samu WinRAR. Idan ka ɗauko WinRAR, ita za ka gabata da alamun waƙa, sai ka double click akan WinRAR ɗin, sai ka zo ka amince, ka ce eh ka amince, yes. Sai ka zo ka install ɗin WinRAR kamar haka nan, sai ka zo ka ce eh ka amince, shine okay, ka ce done. To yanzu ka riga ka gama sa WinRAR, sai ka cancel ka koma baya. Yanzu me ya rage? Sai ka sake komawa ɓangaren ka inda duk abin da ka ɗauko yana zama waƙa. Idan yana kan fuskan ka na, idan yana kan fuskar desktop ne kai, ko ina dai ka riga ka ajiye shi, duk inda ka san ka ajiye kwamfuta, sai ka je ka sake lalabo tool ɗin nan. Duk inda dai ka san ka ajiye tool ɗin da yake zama maka waƙa. To ni ga inda na ajiye kuma na ga sun zama waƙa. To da haka anan me za ka yi? Abin da za ka yi, tun da ka riga ka install ɗin WinRAR, shine sai ka zo ka yi left click, sai ka ga haka ya buɗe, sai ka zo ka danna show more option. To abin da dai duk ake so ka samu shine wannan inda aka ce properties, sai ka zo ka danna properties kamar haka. To bayan ka danna properties, wannan dan kwalin ra'ayin zai zo ya buɗe maka. To idan ka duba anan inda aka ce open with, ka buɗe shi da kaga ya ce Windows Media Player, sai ka zo ka taɓa inda aka ce change. To bayan ka danna change, ita wannan WinRAR da ka installing za ta zo ta buɗe. Idan ta buɗe kamar haka, zo ka taɓa ta, sai ka zo ka danna set as default, sai ka zo ka ce apply, sai ka zo ka ce okay. To kayan ka danna ma okay, idan ka duba za ka ga cewa fa aikin ka ya riga ya dawo akan zip file, wanda duk abin da za ka je ka danna za ka ga ya dawo maka daidai. Idan ma akan fuska yake anan, duk abu guda ne.